Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar gata ce. Babi na uku. Haka Baba ya saka ta a gaba ta kwanta, mamanta maƙale a bakin Zizi. Da zarar ta ce za ta cire Zizi ta sa kuka, Baba ya hau mata surutu. A taƙaice dai a takure mama ta yi barci ranar. Mu kwana mu tashi bai rage komi ba. A yanzu haka Zizi na da wata 4 a duniya. Yarinya tana girma tana daɗa kyau, ko kaɗan haskenta bai gushe ba. Ga gashi masha Allah. Gatan da Baba ke bata ya sa har ita mama kanta abin na bata haushi wani lokacin. Banda yayyinta da suka ɗauka tsana suka aza mata, don duk wani abin da Baba ya samu Zizi kaɗai ya sani. Komai Zizi. Mama ta yi ta yi da shi a fara baiwa Zizi madara amma ya ƙi. Haka har ta rame don irin shan nono na Zizi. Ba ta ƙi a yini ana shayar da ita ba. 'Yan anguwa kuwa kowa ya san Baba da Zizinsa, duk da Baban Zizi suke kiransa. A koda yaushe da yamma zai zauna a harabar bakin gate na gidan shi da Zizi a jikinsa, suna shan iska. Kaf cikin yaransa ba wanda yake jin ta a jikinsa kamar Zizi, ko don tana da sunan marigayiya ne oho. Zizi ce kwance bisa kan gado da abin wasanta a hannu sai wasan miyau take, yayin da Maryam ke ƙoƙarin canza mata famfas, sai wani tuttura baki take. Daidai ta cire ma Zizi famfas ɗin tana ƙoƙarin sa mata sabo kenan Zizi ta tsula mata fitsari a fuska. Ihu ta saki wanda ya sa su Ibrahim shigowa da sauri, ganin me ke faruwa. Dariya sosai suka saki ganin fuskar Maryam na yoyon fitsari. Zizi kuwa ganin yayyinta na dariya ita ma ta kama dariyar. Ba kamar Ibrahim da har yana dafa ciki. Kusan a tare Mama da Baba suka shigo suna tambayar me ke faruwa, a zatonsu ba lafiya ba. Kamar wacce za ta yi kuka Maryam ta ce, "Baba, wai dariya suke min saboda Zizi ta min fitsari a fuska." "Amma Maryam, ke ma sai da na faɗa miki ki bar ɓata lokaci a duk lokacin da za ki canza ma Zizi famfas saboda haka, ai ga irin shi nan." Mama ta faɗa mata. Baba da ya ƙarasa kan gadon ya ɗaga Zizi yana mata wasa ya ce, "Shi ne za ki yi kuka don Zizi ta yi miki fitsari? Ba na son sakarci fa Maryam." "Ayya Baba, kalli dariyar da Ibrahim ke min fa." Idanun Baba da na Ibrahim na haɗewa Ibrahim ya tsit tare da kalmin kansa. "Dariya ko? Na san maganinka. Hafsa, amshe ta ki sa mata fan ta sha iska." Nan da nan yaran suka yi waje sai neman tsokanar Maryam suke. Can bayan azahar su Ibrahim suna zaune a tsakar gida suna cin abinci. Baba ya ƙwala mai kira. Ba tare da ɓata lokaci ba ya miƙe ya je kiran. "Na'am Baba, gani." "Yauwa, zo ka amshi Zainab ka yi mata tsarki ka kuma wanke pants ɗin, ta yi kashi a ciki." "What?" Ya tambaya ba tare da ya san ya yi hakan ba. "Me ka ce? Baba, ban ji me ka ce ba Baba." "Cewa ne ka zo ka yi ma Zizi tsarki ka kuma wanke pants ɗin, ta yi kashi a ciki." Fuska Ibrahim ya marairaice. "Baba, ka yi min rai don Allah. Ta ya zan wanke wa Zizi kashi? Ni wallahi ban iya ba." "Baka iya wanke kashi ba?" "I wallahi Baba, ban iya ba." "To in ka yi naka wa ke wanke ma? Ni ko mamanku?" "Zo ka karɓe ta." Ya daka mai tsawa. "Baba, don Allah ka yi haƙuri." "Ba ka iya ma Maryam dariya ba? Nan gaba za ka yi hankali." "Baba, ka yi haƙuri, wallahi na tuba." "Ibrahim, ka ji na rantse ka sake bari na nanata abin da na faɗi maka ranka zai ɓaci." Haka kan wanda zai yi kuka ya ƙaraso ciki ya amshi Zainab. Daidai nan Mama ke fitowa daga wanka, idanuwanta ba su sauka ko'ina ba sai kan pant na Zizi da ke a cike dam. "La ba dai fufu ta ba Alhaji, shi ya sa ban son barin ta ba famfas. Kawo ta Ibrahim in wanke mata in mata wanka gaba ɗaya." Daɗi sosai Ibrahim ya ji.
Wanda ya kasa ɓoyewa bai kai ga miƙa wa Mama Zizi ba, Baba ya ce, "Ka wuce na ce." "Ayya Baba mana, Mama ta ce za ta wanke mata. Me ke faruwa ne?" Mama ta tambaya. Nan Baba ya labarta mata komai. Ta taɓa baki ta ce, "Alhaji, da dai ka bar su zan wanke mata, kai kuma nan gaba sai ka yi hankali." Har ɓari bakinsa ke ya ce, "Yauwa, wallahi na yi hankali Mama. Hafsa, ki ba sa waje ya wanke ma yarinyar nan jiki. Ba kyau fa barin kashi jikin yaro, akwai harmful acid a ciki." "Je ka wanke mata babana, yi haƙuri." Mama ta ce da shi a hankali. "Ɗan banza kawai," Baba ya faɗi yana hararsa. Haka ya sa kai cikin bayin yana gallawa Zizin da ke ta faman masa dariya harara, har ya samu ya wanke mata jikinta tsaf. Sannan ya riƙo fan ɗin a ɗayan hannunsa ya fito daga bayin. A kan gado ya dire ta ya fice. Dan ƙannensa da suke ta faman leƙensa tun ɗazu suka hau masa dariya, banda kamar Maryam da har take sauka ƙasa tana hawaye. Bai ce da su komai ba ya nufi bakin famfo tare da neman kara. Haka yana yamutsa fuska ya samu ya wanke pant ɗin ya shanya.
Maimakon ya koma wajen abincinsa, sai ya koma ɗakinsu. "Yaya Ibrahim, abincin naka fa? Ka ƙoshi ne ko Yasmin ta kai ma ɗaki?" Maryam ta tambaye sa. "Wallahil azimu Maryam kika sake yi min magana mai hana ni dukan ki a gidan nan sai Allah, shegiya kawai." "Oho dai, an rama mani. Daidanka kenan, nan gaba za ka sake yi min dariya." Har ya kama tafiya ya ga ba zai iya haƙura ba, da gudu ya nufo inda take. Ganin haka ta miƙe ita ma ta sa gudu tana yi yana bin ta, har suka isa ɗakin su Baba. Bayan Mama Maryam ta ƙarasa tana ɓuya. "Ya haka, me ke damun ku ne wai? Shin ba ku iya sallama ba ne?" Baba ya kalle su yayin da Mama ke ƙoƙarin ƙwace kanta daga riƙon da Maryam ta yi mata. A fusace Ibrahim ya soma magana. "Baba, wallahi ka ja mata kunne ta daina shiga harkana, in ba haka ba ɓaɓɓalla ta zan yi." "I sannu fa, sannu ubanta," cewar Baba cike da mamaki, yana mamakin ƙarfin hali irin na Ibrahim. "Kai ɗin ba dariyar ka yi mata ɗazu ba?" Shiru Ibrahim ya yi bai ce komai ba, sai hararar Maryam yake. "Da kai fa nake." "Alhaji, ya isa please." "Ibrahim, babana ka yi haƙuri," Mama ta ce cikin sanyin murya, sannan ta dawo da kallonta kan Maryam. "Ke kuma ki shiga taitayinki, ki daina yi ma wanki rashin kunya, kina ji ko?" Baki Maryam ta turo, "To Mama, ni ɗazun bai min dariya ba ne?" "Oya ku wuce min a nan," Baba ya musu nuni da hannu. Ganin Ibrahim ya ƙi motsawa Maryam ma ta ƙi fita. "Da ku fa nake." Wannan lokacin a tsawace ya yi maganar. Ibrahim yana bubbuga kanshi yana kallon Maryam, nufin in ya kama ta ɗin nan daga nan ya fice ya ɓoye bakin ƙofa. Maryam na fitowa ya cafko hannunta tare da danna mata rankwashi mai uban zafi a kai. Ƙara ta saki sosai idanuwanta suka ciko da hawaye. "Allah ya isa, mugu kawai." Ta murguɗa mai baki. Bai yi ta kanta ba ya wuce BQ ko a babu ya kusan sa ta kuka. Bayan sallar la'asar Baba ya shirya tsaf zai fita kasuwa. Ganin haka Maryam ta bi sahunsa. Mama da ke a kicin tana haɗa dinner ta yi tsaye tana kallon su ta windo. "Baba," cewar Maryam. Cak Baba ya tsaya tare da kewayowa. "Wani abu ne Maryam?" Ya tambaye ta. "A'a Baba," ta ce tana wasa da yatsunta. "Baba na ce ko akwai kuɗi za ka siya min jakar makaranta, nawa ya tsufa." "Yaushe ne na siya miki jakar Maryam?" "Baba, tun last year ne fa, tun firamare 5." "To na ji Maryam, Allah ya kawo kuɗi." Shiru tai bata ce komai ba, tana nazarin wane irin kuɗi Baba yake magana bai da shi. "Baki ji me na ce ba ne? Allah ya kawo kuɗi." "Amman fa Baba." Da sauri ya katse ta. "In ba ki iya faɗin amin ba sai ki jira in mamanku ta kwashe adashi ta sai miki." "Amin," ta faɗa a hankali sannan ta juya ta ba su waje. Sai da Mama ta ga ficewar Baba daga gidan ta kira Maryam take mata magana. Da goshin magariba Baba ya dawo daga fitar da ya yi. Wasu manya-manyan shopping bags ne ƙwaya biyu hannunsa, wanda ya shige da su ɗakinsa. Nan da nan ya ɗauro alwala ya fice masallaci. Ashe kam tun shigowarsa su Maryam suke leƙensa. Yana fita suka shiga ɗakinsa ita da Umar suka soma neman inda ya dire ledojin da ya shigo da su. Cikin wardrobe nasa suka samu suka zaro, tare da buɗewa, kayayyaki ne bila adadin, masu kyan gaske. Wanda ko ba a gaya maka ba an san masu tsada ne, duk na Zizi, ba ko na Yasmin guda ɗaya a ciki. Dam ledojin suke, kayayyakin Zizi ne ciki, bayan ko wanda aka mata suna da su ma bata gama sawa ba, amma ya sake yi mata siyayya. Maryam da ta ce a sai mata jaka an ce mata ba a da kuɗi. Umar ya nisanta ya ce, "Ai dama na sani idan ta zo to Baba zai yi abin da ya fi haka ma a kanta." "Amman Umar, yanzu Baba ya kyauta? Wallahi su Bilkisu, Khadija, Sa'adiya da su Halima a class namu har dariya suke min a kan jakata." "Haƙuri za ki yi Adda Maryam, tun da aka haifo jarababbiyar Zainab ɗin nan kam ai namu ya ƙare." "To ni dai sauran tawa 'yar ce a taimaka mani." Zizi kuwa ai akwai haƙuri, wannan dai dan dai an boƙare ta ne. Amma Zizina akwai haƙuri. Ga son baƙi, Zizina akwai son baƙi. A haka ya taimaka mata suka mayar da kayayyakin a leda. Bayan Maryam ta ƙarasa sallar magariba ta je ta samu Mama ta yi mata bayani. Cike da mamaki Mama ta ce, "Lallai babanku, ina Zizi za ta zo ta kai kayayyakin?" "Kar ki damu Mamana. Zai mun magana za a siya miki sabon jakar, kin ji?
Kai Maryam ta gyaɗa, "Na gode Mama." Nan ta nufi ɗakin su suka hau kallo. Bayan dawowar Baba ya kinkimi ledoji ya yi ɗakin Mama da su. Zaune ya tarar da Zizi cikin gadonta sai wasa take. Tana ganinsa ta soma tsalle nufin ya ɗauke ta. Kayan jikinta ya hau gwada mata sabbin da ya siyo, wanda duk suka mugun amshe ta. Ana cikin haka Mama ta shigo da sallamarta ta zauna a gefensa, tana kallon shi. Daga bisani ta ce, "Sannu da ƙoƙari, kaya sun yi kyau." "Sai kin faɗa ma, ai nan da kike gani duk kayan 4,500 ne zuwa sama ne, a shagon Yusha'u na siyo su." Baki Mama ta dafe da hannunta ɗaya ta ce, "Yanzu Alhaji ka yi adalci kenan?" Cike da ƙin nuna damuwa ya ce, "Na me fa?" Yana mai sake gwada wa Zizi wani kayan. Mama ba ta ɓoye komai ba ta ba su labarin dukkanin abin da ta sani. Shiru Baba ya yi can ya ce, "Ni wallahi ba na son surutai, yanzu me kike son in yi? Ba na adalci a tsakanin yaran nan ko me? Jaka dai ba zai kawo faɗa ba." Hannu ya cusa a aljihu ya fito da dubu ɗai-ɗai ya ƙirga biyar ya watsa wa Mama. "Sai ku siya mata jakar. Dan an sai wa yarinya kaya shi kenan kowa idonsa na kai? To Allah ya kyauta." "Amin. Ko ma dai me ne ka ba da kuɗin jakar," cewar Mama tana ƙoƙarin barin ɗakin. Ko uffam Baba bai ce da ita ba, ya ci gaba da abin da yake yi.
Gata marar misaltuwa Zizi ke samu a wajen Baba, yayin da hakan ke cusa tsanarta a gun 'yan uwanta. Sosai take girma wane kazan agric. Sam Baba bai barin Mama ta bar ta da yunwa. A duk lokacin da Zizi ta soma jinyar haƙori kuwa, Baba ji yake kamar shi ke rashin lafiyar. Duk ya bi ya tada wa kowa hankali a gidan. Barin ma Mama da take yini tana shayar da Zizi. Zazzaɓin sati 2 Zizi ta yi ta mulmule ta sake komawa old self nata. Da yamma bayan yaran sun tafi Islamiyya, Baba kuwa tun fitarsa safe bai dawo ba. Mama ta fito riƙe da Zizi a hannu. Ɗayan hannunta kuwa ribbons ne da kum da kibiya da alama so take ta kama wa Zizi gashinta. Bayan ta nemi kujera ta zauna, ta shafa mai a kan sannan ta soma tajewa a hankali. Kum ɗin na taɓa gashin Zizi ta sa ihu. A rayuwa in akwai abin da ta tsana shine a taɓa mata kai. Daidai nan neighbors nata su Maman Sudais, Ummu, Maman Sultan suka shigo don duba jikin Zizi, don ko ba su da labarin ta warke. Sannu da zuwa Mama ta yi musu a yayin da suka ƙaraso kan daddumar da ke a kusa da Mama suka zauna. Bayan gaisuwa suka tambayi ya jikin Zizi. Mama take ce musu jiki da sauƙi. A nan suka soma hira. Da zarar Mama ta taɓa kan Zainab sai ta sa ihu. Maman Sudais ce ta ba da shawara kan a sa ma Zizi mama a baki za ta yi shiru. Hakan kuwa Mama ta yi. Ƙum Zizi ta yi tsit. Wane ba ta a gidan? Sai dai Mama na sake taɓa gashin ta saki maman ta sa ihu. Dariya Maman Samha da Sultan suka yi suna mamakin wayo irin na Zainab, wato ita dai kar a taɓa mata kai, cewar Ummu. Maman Samha ta taɓa baki ta ce, "Ai kuwa dai ga gashi har gashi amma baya son kulawa. Ina ma a ce Samha ta ke da wannan gashin. Yanzu ya za ki yi to Maman Zainab?" Mama ta kalli Zainab da ta yi lamo a jikinta sannan ta ce, "Danne ta zan yi wallahi, ai baban nasu bai gida. 'Ya'yan kowa ana masa kitso ni ban ce zan mata kitso ba ma. Dan kamawa da ribam da zan mata ta ce ba za a yi ba." Nan ta sa kum tana taje sumar. Zainab na daɗa ihu kamar ana cire mata rai. Ta sha mama ma ta ƙi, sai ihu take. Amma haka bai hana Mama fara sa mata ribam ɗin a ka ba. Daga sama kawai ta jiyo sallamar Baba. Ko kaɗan ba ta ji ƙarar hon na motarsa ba, ko don kukan Zainab ne oho. Cike da tashin hankali ya nufo inda matan suke zaune. Ko ta kan gaisuwar da su Maman Sudais suke yi mai bai yi ba, ya soma masifa. "Ya haka? Me ke faruwa Hafsa?" "Sannu da zuwa Alhaji," cewar Mama. "Ba abin da na tambaya ba kenan." Ya yi maganar tare da ɗago idanuwan Zainab daga cinyar Mama yana lallashinta har ta samu ta yi shiru. Sai a nan ya amsa gaisuwar su Maman Samha. "Ina jin ki Hafsa, me kike yi ma Zainab kukanta ya cika anguwa haka?" "Alhaji me zan mata? Gashin nata nake son kama mata, na ga ya yi tsawo da yawa ana barinsa haka. Da kuma ba ta so fa." Ai ya yi saurin katse ta. "Na ce da kuma ba ta so ba, me ya kamata ki yi?" "In bari," ta faɗa tana jin nauyin mutanen da ke kusa. A gaban ƙawayenta yana yi mata tsawa. Ido ta ɗan mai ko zai yi shiru ya bari sai baƙin nata sun tafi, in ya so sai ya yi abin da zai yi. Amma ina, sai kamar cewa ma ta yi ya ci gaba. "To mai yasa ba ki barin ba? Kama kan banza da wofi." Ya miƙa hannu kan cinyarta ya yi watsi da ribbons ɗin. "Kin sa yarinya kuka ba gaira ba dalili.
Dududu yaushe yarinyar ta samu sauƙi ne? Wallahi Hafsa ki kiyaye ni. Ranta ne ya ɓaci ba ta san a lokacin da ta ce, "Shi kenan kai Alhaji ba a isa a taɓa yarinyar nan ba, ka hau wa mutum surutu. Kalli kan Samha nan ba kitso ne ba a kai, amma kai ka ce wai ba za a taɓa ta ba sai a aske gashin ai kowa ya huta. Ba za a aske ba, ba kuma za a yi mata kitson ba. Haka za a bar gashin ku kuma Maman Sadiq da saura ina ganin ku da hankali, amma kuna ganin Hafsa na rashin hankali ba za ku mata magana ba. Ka yi haƙuri Baban Zainab hakan ba zai sake faruwa ba." Cewar su. Allah ya kyauta, ya faɗi tare da nufar ciki. Bin sa Mama ta yi da harara tana mai mamakin hali irin na Baba. Kaf cikin yaranta ba wanda Baba ya taɓa yi mai abu haka banda Zainab. A lokacin na Yasmin ma kan sa ta yake a mota ya kai su gidan kitso ya ce a yi wa Yasmin, amma na Zainab ya ce ba za a taɓa kanta ba. To Allah ya kyauta. Hira kaɗan suka taɓa da ƙawayen nata ta yi musu rakiya sannan ta dawo ciki. Ita a zatonta ma Baba ɗakinsa yake ashe a nata yake. Ya zauna kan gado yana wasa wa Zainab. Tana shiga ta gansa, kafin ta juya ya kira sunanta. Cak ta tsaya tare da kewayowa. "Gani," ta faɗi rai a ɓace. Sam ba annuri a fuskarta. Da ya gano hakan sai ya saki murmushi ya gyara zamansa a kan gadon. "Haba Hajiya Hafsata, ya da haka kuma?" Banza da shi ta yi. "Maman Zainab da ke fa nake." "Alhaji ka ga zan ɗaura girki in wani abun kake buƙata ka faɗa min ina da abin yi." Ta yi maganar ba tare da ta damu ba. "Zo ki zauna a nan." Ya yi mata nuni da inda yake gefensa, nan ma ta yi banza da shi. "Yi haƙuri mana Maman Zainab, na yi kuskure to amma ki yi haƙuri." Idanuwanta wanda Zainab ta yi gadonsu ta ɗago tana kallonsa, a yayin da ya kashe mata ido ɗaya. "Yi haƙuri my wonderful wife." Ba ta san a lokacin da ta saki murmushi ba ta je ta zauna gefensa, kamar yacce ya buƙata. Daɗi sosai ya ji. "Yauwa ko ke fa tawan?" "Uhum," ta yi murmushi. "Na ce kafin ki shiga kicin ki ɗan ba wa Zainab mama ina son mu ɗan fita da ita." "Wai Alhaji ni shi kenan kullum cikin ba wa Zainab nono? Ba ni da aikin da ya fi wannan? Ni gaskiya wallahi na gaji a haɗa mata da madara. Ba zan iya ba." "Kin gaji? Ke ba ki san farilla ne ba shayar da yaro?" "I na sani amma ai ba a ce ko da yaushe ba." A banza ta zubar min da nono ta maida min su silifas. Ni gaskiya ba na so ina maintaining jikina.
A lalle fa Hafsa sannu, sai ka ce ba na biyan ki albashi ƙarshen wata kamar yacce Musulunci ya tanadar as kyautatawa. Ko ba don haka ba ma ba za ki shayar da 'yarki ba? Za ta sake magana ya dakatar da ita. Yi min shiru ki ba ta mu yi mu fita ke ma ki yi abin da ke gabanki. Hararsa ta yi ta gefen ido sannan ta amshi Zainab ta shiga ba ta mama. Sai da ya tabbata Zainab ta yi nak ya yarda mama ta zare abinta sannan suka fice da Zainab. Haka nan rayuwa ta ci gaba da kasancewa. Familin Alhaji Ismail Yusuf komi Zainab ba a tashi kamawa Zainab kai sai an tabbatar Baba ya fita, don kuwa in yana gida ba ya bari. A haka yarinya take girma da kuma tashi cikin gata da tsantsar so gun mahaifinta. Tun tana yarinya ya sabar mata da samun duk wani abin da take so. Wani lokaci a gidan biki Mama ta je da Zainab. Zainab ta ga kayan wasa gun wani yaro, ta rinƙa kuka tana shure ƙafafu ita ma tana so. Baba na jin haka ya ari sample na kayan wasan, ya je ya siyo mata exactly irinsa har guda biyu. Ita dai Mama ta yi magana har ta gaji, ya zamanto ta zuba mai ido kawai yanzu. Shi da kansa wataran zai yi nadamar abin da yake yi wa Zainab.
A kwana a tashi ba wuya a wajen Allah. Zizi na da shekara ɗaya tal a duniya yanzu. Yarinya son kowa ƙin wanda ya rasa. Sai dai Mama ba ta fita da ita unguwa ko gidan biki, saboda idon kowa na a kanta. Ga kaya masha Allah. Tun tana ƙarama ake haɗa mata tumac, ake sa mata. Kasancewar Mama 'yar gayu ce ajin farko. Amma wani abu Zainab sai tashi take yi da uban ƙiuya. Banda 'yan gidansu ba ta san kowa ba. A cikin 'yan gidan nasu ma wani sa'in zaɓa take. A wani lokacin in tana hannun Baba ko hannun Mama ba ta son zuwa. Tun da Baba yake bai taɓa celebrating birthday yaransa ba sai a kan na Zainab. Grand birthday party haɗaɗɗe ya tsara wa Zainab lokacin da ta cika shekara ɗaya. Ɗumemen cake ya sa aka yi mata. Families ne da 'yan unguwa da ba su fi a ƙirga ba sai friend na su Maryam suka ziyarci fatin. Su Maryam sai falli ake an je an gayyato ƙawaye gaba ɗaya ana ta rawar kai. Sai a ranar suke marmarin Zainab kan ba gobe, saboda ganin yacce ta yi kyau. Har don haka suka so yin faɗa ita da Umar. Sosai Zainab ta yi kyau ranar. An gyara mata gashinta cikin ribbons. Bugu da ƙari kuma ga yadda Green princess ball gown nata ya mata kyau, da silver crown nata. Pictures suka sha sosai. Suka ci suka sha suka kuma cashe. Wannan kenan. Tun da Zainab ta cika shekara 1 da watanni 5 a duniya Mama ta soma zancen yaye ta. To.